Ko kuma mayaƙan 250 ne da kuma wasu fararen hula 75 suka mutu a har-haren da Isra'ila ta kai ta sama. Kazalika gwamman dakaru da fararen hula sun mutu a Isra'ila a har-haren ramuwa da Labanan ta kai mata tun bayan fara yaƙin nazirin Gaza. A wani labarin kuma, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Majalisar Ministocinsa ta amince da dakatar da tashar Al Jazeera daga gudanar da ayyukanta a faɗin ƙasar. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X da aka fi sani da Twitter a baya, Netanyahu ya zargi Al Jazeera da tunzura jama'a da kuma nuna son kai, zarge-zargen da kafar Al Jazeera ta yi watsi da su. Wannan matakin ya biyo bayan wata sananniyar doka da Majalisar Dokokin Isra'ila ta gabatar wanda ke ba da damar rufe dukkanin kafofin sadarwa na ƙasa da ƙasa da aka ko kuma ake zargi da zama barazana ga tsaro. Ministan watsa labarai na Isra'ila ya ce umarnin zai fara aiki ne a nan take. Tun bayan fara yaƙin Gaza, dangantaka ta tsami tsakanin Isra'ila da kafar yaɗa labaran ta Qatar da ke gabatar da rahotanni kan yaƙi ba ƙaƙƙautawa, musamman mata ɓangaren Falasɗinawa. Labaran duniyan da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙasar Poland ta yi iƙirarin inganta alaƙarta da ƙasar Amurka ba tare da la'akari da wanda ke madafin ikon ƙasar ba. Ministan harkokin wajen Poland ne ya bayyana haka a lokacin da ya kai ziyara birnin Washington na Amurka, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar ta Poland ya ruwaito. A wata ziyarar ƙarfafa alaƙa tsakanin su da kuma yaƙin Ukraine, ministan na Poland ya ce ƙasar ba za ta ko kuma wato ƙasar ba za ta tafka irin kuskuren da magabatansu suka yi ba na karkata akala ga ɓangare ɗaya. Akwai dangantaka mai ƙarfi a tsakanin tsohuwar gwamnatin Poland da shugaba Donald Trump a zamanin mulkinsa, wanda hakan ya sanya sai bayan makonni kafin gwamnatin Warsaw ta wancan wato ta wancan lokacin ta amince da nasarar lashe zaɓe da shugaba Joe Biden ya yi a shekarar 2020. Sabbin masu ba da shawarwari kan harkokin tsaro daga Rasha da ma kayayyakin aiki ko kuma kayayyakin yaƙi sun isa jamhuriyar Nijar, a cewar wata kafar yaɗa labaran ƙasar da take neman dakarun Amurka su fice mata daga ƙasa. Rahotanni sun yi nuni da cewa tawagar farko ta mashawarta 10 sun isa ƙasar ne a ranar 10 ga watan Afrilun wannan shekarar, tare da wasu na'urorin tsaro na sama. Ko a jiya Asabar ma wasu manyan jiragen yaƙi biyu sun isa ƙasar. Har ila yau kafar yaɗa labaran ta Tele Sahel ta ce a yanzu haka Rasha ta tura wa Nijar jiragen saman dakon kaya na yaƙi guda uku ɗauke da kayayyakin yaƙi da kuma masu horo. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ce da sakataren wato tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce Rasha ta girke dakarunta a wani sansanin soji da ke kusa da filin jirgin sama na Yemen, wato na Yamai, inda nan ma akwai dakarun Amurka. Tun bayan da sojoji suka ƙwace mulkin ƙasar ta Nijar a shekarar 2023, ƙasar ta yanke ko kuma ta kori dakarun Faransa da ke zama uwar gijiyarta tare da datse yarjejeniyar tsaro tsakaninta da Amurka. A yanzu haka dai Amurkan ta amince da janye dakarun ta fiye da 1,000 daga Nijar. Rahotanni daga Tanzania na nuni da cewa ƙarfin mahaukaciyar guguwar Hidaya da ta tunkari ƙasar ya ragu, inda a yanzu ta daina zama barazana ga ƙasar. Hukumar kare aukuwar bala'o'i ta ƙasar ta ce ƙarfin guguwar ya lafa bayan da ta afkawa tsibirin Mafiya da ke tekun Indiya. Tun da fara dai an rufe wuraren shaƙatawa da ke gabar tekun na Indiya da shaguna da ma tashar jiragen ruwa da ke Zanzibar a lokacin da Tanzania ta yi shirin kota kwana don fuskantar hatsarin guguwar. Mahaukaciyar guguwa ta Hidaya dai ta haifar da kadawar iska mai ƙarfi da saukar ruwan sama kamar da bakin kwarya a ƙasar da ma makwabciyar ta Kenya, yayin da ƙasashen biyu suka fuskanci ibtila'in ambaliyar ruwa a baya-bayan nan, wanda ya sandiyar mutuwar mutane fiye da 400 a yankin gabashin Afirka. To labaran kenan zagaye na farko, ga kuma shirye-shiryenmu da fata.
Salihu Adamu Usman ne ke muku maraba a cikin wani sabon shirin da muke bitar muhimman batutuwa da suka faru a nahiyar Afirka a mako mai karewa. A cikin mako mai karewan ne aka gudanar da bikin ranar ma'aikata ta duniya, inda 'yan kwadagon a Najeriya suka yi watsi da ƙarin albashi na kashi 35 cikin 100 da gwamnati ta yi musu.
Abin da muke buƙata shine naira 615,000 ma dukkan ma'aikaci a Najeriya, shine mafi kankanta albashi. Kusan sai mu ce wasan kwaikwayo ne.
Muna tafi da rahoto daga Jamhuriyar Nijar kuwa da ya dubi halin da 'yan jarida ke ciki sakamakon kame da aka yi wa wasunsu. Idan muka je Ghana kuwa, wata kotu ce ta zartar da hukuncin ɗaurin shekara 6 da kuma horo mai tsanani ga wata ma'aikaciyar lafiya. Za ku ji laifin da ta aikata.
Mu yau ina za mu, Afirka yau za mu.
A cikin makon mai karewa ne aka gudanar da ranar ma'aikata ta duniya, kuma wani abu da ya ja hankali a Najeriya shine yadda ƙungiyar kwadagon ƙasar ta NLC ta yi watsi da ƙarin albashi na kashi 35 cikin 100 da gwamnati ta sanar, inda mambobin ƙungiyar suka ce suna yin bikin ne cike da juyayi na halin matsi da suke ciki. Daga Abuja ga rahoton Uwais Abubakar Idris.
Gwamnatin dai ta gwangwajewa ma'aikatar Najeriya ne da ƙarin albashi a jajibar ranar ma'aikatan da ake bikin a yau 1 ga watan Mayun nan. Ƙarin albashin da ya nuna an yi shi bisa kashi 25 zuwa kashi 35 cikin 100 ga rukunoni shidda na ma'aikatan gwamnatin Najeriya. Kuma ya shafi ɗaukacin yawan albashin da suka yi karɓa ne, ba wai kawai mafi ƙanƙantar albashin da akan yi a baya ba. Malam Abdulaziz Abdulaziz, mai baiwa shugaban Najeriya shawara a fannin yaɗa labarai, ya ce cika alkawari ne da karamci da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi.
Wato na farko dai, kamar yadda aka sani, shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ɗaya daga cikin alkawuran da ya yi yayin yaƙin neman zaɓe shine ƙoƙarin kyautata rayuwar 'yan Najeriya. A ɗaya daga cikin wannan yunkurin kyautata rayuwar jama'a shine kyautata walwala da jin daɗin ma'aikatan gwamnati. Bai sa duk da wancan kwamiti a yanzu haka bai gama aikinsa ba, shine yanzu shugaban ƙasa ya ba da amincewarsa na cewa ita gwamnatin tarayya a matakinta ta yi wannan ƙari na wucin gadi kafin a sauran ɓangarori su zo su zauna a fitar da sabon tsarin albashi. Gwamnati ta amince cewa tun daga ma farkon wannan shekara, ba wai daga yanzu ba, a yi ƙarin albashi wanda zai zama na cewa a yanzu ma'aikata za su samu arrears na watanni 4 kenan.
Tuni ma'aikatan gwamnati a Najeriya da suka kai ga kosawa da jin duk wani labari na ƙarin albashi suka fara murna ganin cewa sun kai ga hakan. Domin an kwashe lokaci mai tsawo ana ta taɓurza akan wannan batu na ƙarin albashi saboda tsadar rayuwa da ta jefa su cikin 'yan rabbana ka wadata mu. Ga ra'ayoyin wasu ma'aikatan gwamnati a Abuja da suke hasashen inda ya zo hannunsu, to ko ba komi za su rage wasu daga cikin matsaloli har ma su iya yin bikiwan shagali.
To a gaskiya wannan ƙarin albashi abun a yaba ma gwamnati ne. Ko da shike dai ba ƙarin albashin shine babban abin da ya kamata ba, amma a daidaita farashi, abin da ake cewa price control na kayan masarufi.
Na ji daɗi sosai, har ma baccina ya canja saboda ana cikin wahala.
To sai dai ƙasa da sa'o'i 24 da sanar da wannan ƙarin albashi da gwamnatin Najeriya ta yi wa ma'aikatanta, 'yan kwadagon a ƙarƙashin ƙungiyarsu da NLC suka sa ƙafa suka yi fatali da ƙarin albashin. Shugaban ƙungiyar kwadagon Najeriya NLC, Joe Ajaero. Comrade Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadagon Najeriya ta NLC.
Abin da muke buƙata shine naira 615,000 ma dukkan ma'aikaci a Najeriya, shine mafi kankanta albashi a duk da wannan matsanancin rayuwa da shauransu da aka samu ma'aikata. Saboda haka wannan ƙari kusan sai mu ce wasan kwaikwayo ne, babu yadda za a yi da wahalhalun da aka sa mutane a fito ana ba su wani ɗan tsako wanda bai ishe kama biyan kuɗin wutar lantarkin gidanka ba, balle abincin da za a ci.
Ma'aikatan gwamnatin Najeriya dai na cikin waɗanda ke da albashi mafi kankanta idan aka kwatanta su da sauran na ƙasashen duniya da dama. Wani bincike da Bankin Raya Ƙasashen Afirka ya gudanar ya nuna cewa kashi 34.4 na ma'aikatan Najeriya dukkaninsu matalauta ne saboda rashin isasshen albashi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Masana ilimi da kuma ɗalibai a Najeriya sun nuna takaici kan sakamakon jarrabawar shiga manyan makarantu ta JAMB, inda kashi 76 cikin 100 na ɗaliban suka gaza samun maki 200 zuwa sama. Ta wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto kan wannan batun daga Katsina.
Kusan ɗalibai miliyan 2 ne suka zana jarabawar a faɗin ƙasar, sai dai kuma da dama sun gaza samun sakamakon da zai ba su damar shiga jami'o'in ƙasar domin ci gaba da karatunsu. Masana harkokin ilimi a Najeriya irin su Dr. Mukutar Alkasim Yanshuni, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, na daga cikin waɗanda suka ga sakamakon ƙididdigar jarabawar.
Kaso wajen a ce 76% na yaran da suka rubuta wannan jarabawa, wanda yawansu ya kai miliyan 1.400, ba su samu abin da ake, ko kuma a iya cewa sun ci ƙarancin abin da ake tsammanin za su samu. Su ne wanda suka samu ƙasa da 200, kamar yadda ƙididdiga ta nuna ɗigo 5 ne bisa ɗari nasu. Su ne wanda suka samu abin da ya kai maki 300 zuwa sama.
To ko menene dalilin rashin cin wannan jarabawa ta JAMB? Dr. Kabir Umar Musa 'Yan Ɗaki malami ne a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina.
Yawanci wannan tsananin talaucin da ake fama da shi a Najeriya shi ma ya taɓa wannan sakamakon wannan jarabawa, saboda iyaye yawancinsu ana kokowa abin da za a ci, so za ka ga cewa ba a cika mai da hankali ba na yara ko su zauna su makaranta ko a shirya musu wani lesson. Sannan kuma akwai issue na insecurity, wanda shi kuma wannan insecurity din ai za ka ga akwai santoci da dama waɗanda a ƙasar nan waɗanda dole sai an kashe su, ba za a yi JAMB ba saboda wannan insecurity din.
Sai dai a cewar Dr. Mukutar Alkasim, faɗuwar jarabawar ba wani abin mamaki ba ne, saboda irin yanayin halayyar ɗaliban su kansu.
Mun sha mu a matsayin na malaman jami'o'i, za ka ga yaron da an ce ya ci English, ya ci maths, an kama mu shi, amma bai iya yi maka sentence ɗaya da Turanci wanda yake lafiyayye. To ba komi ba ne, ƙalubale ne ga su mahukuntan ƙasa da kuma masu ruwa da tsaki na ilimi da mu zo mu gaya ma kanmu gaskiya. Ilimi ya taɓarɓare matuƙar taɓarɓarewa, watakan koyo da koyarwa ya tagayyara a Najeriya, wanda ya kamata a yi sabuwar lale, a ɗauki matakan da ya kamata a inganta malamai. Su ma malaman da ke koyarwa yanzu duka taɓarɓarewa ilimi ya ci su.
Waɗannan kuwa na daga cikin ɗaliban da suka zauna jarabawar ta JAMB.
Sunana Maryam Sani, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da suka zana jarabawar JAMB. Ina so na karanci mass communication ne dama a jami'ar FUDMA Katsina State, kuma cut off mark ɗin su 180 ne, ni na wuce na samu 0.18. Ina cikin farin ciki, na ji daɗi sosai.
Gaskiya ban ji daɗin sakamakon da na samu ba ni na wani jarabawa ta, dan na samu maki ne kamar 129, kuma ya gaza ga yadda suke buƙata.
Sunana Hajara Sani Haruna. To na duba score ɗina na ci 152. Ina so in karanci business administration.
Da dama ɗaliban da ke rubuta jarabawar JAMB na da burin shiga jami'o'i kai tsaye, sai dai kuma idan makin su bai kai ba, sukan tafi kwalejojin ilimi, kuma da alama hakan za ta kasance ga ɗalibai da dama da suka zauna a wannan jarabawa ta JAMB a wannan shekara da ba su samu makin da ya kamata ba. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
A jamhuriyar Nijar kuwa, tun bayan da aka kame wasu 'yan jarida tare da yi wa wasu barazana, lamura suka soma sauyawa, kuma masu yada labaran suka fara zaman ɗarɗar ganin halin da ƙasar ke ciki. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar Nijar da ma ƙungiyoyin fararen hula irin su ƙungiyar FCR zuwa babbar ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta Reporters Sans Frontières duk sun yi tsokaci kan kamun da aka yi wa 'yan jarida, musamman ma tura editan jaridar Enquêteur Sumana Idrisa Mega ya zuwa gidan kaso, inda ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa da aka santa wajen kare hakkin 'yan jarida ko rintsi ta nemi da a sallami waɗannan 'yan jarida daga kamun da ake yi musu. Ita ma daga nata ɓangare ƙungiyar FCR mai fafutukar kare hakkin jama'a da ci gaban demokradiyya da ta yi wani zaman taronta a wannan Talata ta fitar da sanarwa dangane da kamun da aka yi wa wasu 'yan jarida a ƙasar ta Nijar tare da neman a sake su. Kuma a cewar shugaban ƙungiyar Umaru Sule, wannan lamari zai bata sunan ƙasar ta Nijar a irin wannan yanayi da ake ciki.
Enquêteur jarida ce wadda ta yi tasiri, ta yi suna, kuma ta kawo nata gudunmuwa musamman ga tahiyar demokrasiya da kuma milki na gari.
Tun dai da farkon kamun da aka yi wa waɗannan 'yan jarida, muryoyi sun ta tashi, musamman ma kamun da aka yi wa editan jarida Enquêteur da kuma tura shi a gidan kaso ya sanya mayar da martani daga ko'ina. Sai dai kuma daga ɓangaren masu baiwa 'yan jarida horo lokaci zuwa lokaci irin su Musa Inne Kaka, kiraye da a rinka fakewa a duk aikin da 'yan jarida ke yi don gudun kai ruwa rana da mahakunta, wanda ba shine abin buƙata ba.
Lalle muna nuna damuwa sosai, amma kuma muna kira ga su 'yan uwan namu, abokan aikin namu 'yan jarida, ka a watsa labari mu tabbatar da lalle labarin nan yana da tushe, ba zai ita da hankali ba. Kuma in ma ta kai an kira mu wurin mu ba da bayani, sai mu ba da bayani lalle wanda zai gamsar a hiddon mu, mu taho mu gida lahiya lahiya. Amma in har aka kure mu, to kaga kenan mun shiga wani hali. Shi yasa shi aikin jarida yake tare da wannan matakin na kwankwance labari, na tabbatar da labari, na kuma ka ba kowa haƙƙin shi akan labari. Shi mai saurare shi ne zai yanke hukunci akan labarin da ya ji, ba kai za ka yanke hukunci ba, ɗan jarida.
Wannan yanayi dai na kamun 'yan jarida tare da barazana ga wasu na zuwa ne kwanaki kalilan kafin ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya da za a yi ran 3 ga watan Mayu, inda ake raskonar yanayin aikin jarida a ƙasashe daban-daban na duniya dangane da ci gaba ko koma baya da aka yi samu wajen 'yancin faɗa albarkacin baki a fannin 'yan jarida. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma za mu nufi Chadi, inda 'yan takara 10 ciki har da mace ɗaya ke ci gaba da yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da zai gudana ranar 6 ga watan Mayu da nufin kawo ƙarshen mulkin sojoji na sama da shekaru 3. Sai dai wasu masu lura da al'amuran siyasar Chadi suka ce 'yan takara ba su cika taɓo ainihin matsalolin da ke ciwa al'umma tuwo a ƙwarya ba a lokacin da suke tallata manufofinsu na siyasa. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
Fiye da makonni 2 'yan takara suka shafe suna shiga sako da lungu na ƙasar Chadi da neman haɗin kan masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa na watan Mayu. Sai dai muhimman batutuwa da suka ambata a gangamin yaƙin neman zaɓensu da ma dai manufofinsu na siyasa suna da kusanci da juna. Shugaban gwamnatin mulkin soja da ya tsaya takara, Janar Muhammad Debi Itno ga misali, ya yi nasarar kafa wata gamayya mai suna Pour un Tchad Uni da zumar mayar da hankali tare da yin kira ga haɗin kan 'yan Chadi. Amina Priscille Longo da ke zama jami'ar hulɗa da 'yan jarida ta ɗan takara Idris Deby Itno ta ce ya jima yana nanata batun haɗin kai a jawabansa.
Pour Mahamat Idriss Déby Itno, l'unité de notre nation est primordiale et nécessaire pour
Ga Muhammad Idris Deby Itno, haɗin kan al'ummar ƙasarmu na da mahimmanci. Manufar da ɗan takararmu yake ɗauke da ita ba wai na mutum ɗaya ba ne kawai, amma dai na babban ƙawancin haɗin gwiwa ne mai suna Pour un Tchad Uni. Muna son hidimtawa al'umma don samun zaman lafiya da samar da kyakkyawan ci gaba a ƙasarmu.
primordiale et nécessaire pour notre sécurité, gage de notre développement.
Firaministan Chadi kuma madugun adawa Success Masra, wanda ke samun goyon bayan ƙawancen Justice et Egalite, ya yi imanin cewa ya zama dole a yi kwaskwarima ga tsarin shari'a da sake samar da sabon tubalin gina ƙasar Chadi, ƙasar da ke fama da rashin adalci da rashin daidaito.
Je suis donc candidat pour réparer les cœurs blessés, pour réconcilier les cœurs meurtris, pour rassembler les Tchadiens,
Ni ɗan takara ne da ke neman magance zukatan da aka raunana. Ya rage wa mutanen Chadi su yanke shawara idan suna son samun adalci da daidaito, kuma mutunci ya zama wani tsari na bai ɗaya. Ni ɗan takara ne da ke neman haɗa kan 'yan Chadi akan muhimman abubuwa, adalci da daidaito.
les cœurs meurtris, pour rassembler les Tchadiens et Tchadiennes autour de l'essentiel de justice et d'égalité.
A nasa ɓangaren wasu 'yan takara biyu, Lidibiya Semda da Nasara Jimrangai, suna da burin mayar da ƙasar Chadi a matsayin tarayya, lamarin da ya hannun riga da tsarin jamhuriya da aka ɗora ƙasar a kai. Amma dai masanin kimiyyar siyasa Evarit Ngalem Tolde ya ce idan aka duba yadda yaƙin neman zaɓe ke gudana, za a lura da cewa 'yan takara ba sa magana akan wasu muhimman batutuwa.
Personne n'a fait des propositions sérieuses en ce qui concerne la réforme de l'armée.
Babu wanda ya bayar da shawara sosai game da sake fasalin aikin soja.
Il va sans dire qu'aujourd'hui, l'armée n'est pas neutre.
A fili yake cewa a yau sojoji ba sa da matsayi na tsaka-tsaki, kuma jami'an gwamnati kamar sojoji sun tsunduma dumo-dumo cikin harkokin siyasa. Kusan babu ma'aikata a dukkan ofisoshi na gwamnati, lamarin da ke nuna cewa komai ya tsaya cik.
Les bureaux sont pratiquement vides. Faites le tour dans les bureaux, vous constaterez que l'administration ne fonctionne pas.
Sannan batun rarrabuwar kawuna tsakanin kudu da arewa ba ɗan takara da ya taɓo.
Et puis des sujets clivants, les problèmes nord-sud, les antagonismes, tout ça, les gens n'en parlent pas.
A daidai lokacin da ya rage mako ɗaya a gudanar da zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar Chadi, yaƙin neman zaɓe ya zama tamkar wani dandali na yin musabaha a tsakanin wasu 'yan takara, lamarin da ya tilastawa hukumar zaɓen ƙasar ƙaddamar da kira na kaucewa ta da zaune tsaye tare da bin ƙa'idojin zaɓe sau da ƙafa.
To idan muka je Ghana kuwa, wata babbar kotu a jihar arewacin Ghana ta zartar da hukuncin ɗaurin shekara 6 da kuma horo mai tsanani ga wata ma'aikaciyar lafiya bayan samunta da laifin ƙona mijinta da tafasasshen ruwa. Alƙalin kotun ya ce duk wanda ya yi yunƙurin bayar da cin hanci don sakinta, to shi ma sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Ga dai wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango da ƙarin bayani.
A bisa ƙoƙarin kare kanta dai, ma'aikaciyar lafiyar Zainab Muhammad Ali, uwar 'ya'ya biyu, ta faɗa wa kotu cewa ta aikata laifin ne a yunkurin kare kanta. Sai dai kuma bayanin bai gamsar da alƙalin kotun ba, wanda ya sanya zartas da hukunci a kanta. A yayin da har ila yau mijin yana karɓan jinya a sashen kuna na babban asibitin koyarwar Korle Bu da ke nan birnin Accra. Babbar abar tambaya ita ce ko me dalilin da kan sanya ma'aurata ko kuwa iyali su iya lahanta juna har ma a wasu lokutan ya kai ga kisa ba tare da waiwayawa ba. Malama Mannara Abdulmumin, mai ba da shawarwarin aure a gidauniyar nan ta Peace da Awa nan Ghana, ta lissafo wasu dalilai.
Na farko, rashin tsoron Allah shi ke haifar da basin kayan nisa, ba yafiya, kowa bai daga ma dan shi kafa.
Duk da ɗaurin ba tare da neman zazafa shari'ar ba da kuma kashedin alkalin na ɗaure duk wani wanda ya yi yunkurin ba da cin hanci. Masana na ganin har ila yau dai akwai abubuwan.